Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tabbatar da ta sallami ɗan wasa Nuno Tavares, inda Tavares ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille a matakin aro na tsawon shekara guda. A safiyar yau ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille ɗin ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan na baya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a mataki na aro, inda Marseille ɗin ta so ta ɗauki wannan ɗan wasa a mataki na dindindin, sai dai Arsenal ta ba da wannan ɗan wasa aro ne zuwa ƙarshen shekara ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Thomas Tuchel ya bayyana ɗan wasa Armando Broja ba na saidawa ba ne ba. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Albania, West Ham ita ce kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan, inda mai horarwa Thomas Tuchel ya buƙaci ƙungiyar ta Chelsea ta ajiye wannan ɗan wasa yana da gudunmawa. Abu dai ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa a kan taransifar ɗan wasa Cristiano Ronaldo, inda aka zauna da mahukuntan Manchester United, sai dai ɗan wasan ya nuna sam ba zai ci gaba da kasancewa. Aka hango shi a shafinsa na Instagram ya wallafa ɗan wasan zai dawo ɗaukan horo ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United, inda ake sa rai ma zai fafata wasan da ƙungiyar ta Manchester United za ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca a ranar Lahadi. Abin dai ya ba wa mutane mamaki game da furucin. An yi wa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Laporta magana a kan yiwuwar ɗaukan ɗan wasa Marcos Alonso da ɗan wasa Azpilicueta, inda ya bayyana yana mutunta waɗannan 'yan wasanni duk ga 'yan wasannin suna da kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda ya bayyana ɗan wasa Azpilicueta jajirtaccen ɗan wasa ne. An tambaye shi a game da ɗan wasa Marcos Alonso, ya bayyana har yanzu ba su tuntuɓi Chelsea akan ɗaukan ɗan wasa Alonso ba, Alonso ne ke son zuwa ƙungiyar ta Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hoffenheim akan ɗaukan ɗan wasan baya David Raum, inda Fabrizio Romano ya tabbatar da a kowane lokaci daga yanzu RB Leipzig ka iya tabbatar da ɗaukan ɗan wasan na baya ɗan asalin ƙasar Germany daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Hoffenheim. An tambayi shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Laporta akan ɗan wasa Frenkie de Jong, inda ya bayyana ɗan wasan yana son ci gaba da kasancewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona, kuma Barcelona ma na son zaunar da ɗan wasan, sai dai a inda gizo ke saƙa, ɗan wasan ana son ya rage albashinsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan domin a samu a yi wasu 'yan wasanni rijista sababbi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Dillalin wannan ɗan wasa ya ce ba lallai ne su amince da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na rage albashi ba, inda a ƙarshe ake ganin Manchester ka iya ɗaukan wannan ɗan. Arsenal ta ce sam ba ta ƙara shiga zawarcin ɗan wasa Arthur Melo ba. A watan Janairu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi so ta ɗauko ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, sai dai Juventus ɗin ba ta amince da tayin Arsenal ba. Yanzu dai kan gaba wajen zawarcin wannan ɗan wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia ce, inda Gennaro Gattuso ya buƙaci ƙungiyar ta ɗauko masa wannan ɗan wasa, amma sai ɗan wasan ya rage albashinsa. Kowane lokaci daga yanzu Charles De Ketelaere ka iya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan daga Club Brugge. An jima ana cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan Club Brugge da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan akan ɗaukan ɗan wasan na tsakiya matashi. Sai dai a ƙarshe ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta AC Milan ta cimma yarjejeniya da Club Brugge akan ɗaukan ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Nahuel Molina daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Udinese, inda aka cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atletico Madrid da ƙungiyar ta Udinese akan ɗaukan ɗan wasan na baya ɗan asalin ƙasar Argentina. Ɗan wasan dai ya zo an masa gwajin lafiya, inda ya rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Sanadiyyar zuwan wannan ɗan wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atletico. Fitaccen ɗan jaridar nan ɗan asalin ƙasar Sipaniya Gerard Romero ya bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ƙara kutsawa wajen zawarcin ɗan wasa Bernardo Silva daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, inda Romero ya bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona ka iya cimma yarjejeniya da Manchester City akan ɗaukan ɗan wasan na tsakiya, wanda ake sa rai ɗan wasan shi zai maye gurbin ɗan wasa Frenkie de Jong, wanda Barcelona ka iya sallamar wannan ɗan wasa a ƙarshe ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Manchester City ta yi wa wannan ɗan wasa farashi na Euro miliyan 80 ga duk ƙungiyar ƙwallon.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo, inda Celta Vigo za ta ɗauki ɗan wasa Oscar Mingueza daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona a kan kuɗi Euro miliyan 2. Ana sa rai dai Oscar Mingueza zai je a masa gwajin lafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Celta Vigo bayan kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tun yana matashinsa ɗan ƙarami a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta La Masia. Ɗan wasan zai rattaba kwantiragin shekaru 4 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona tana son ta rabu da 'yan wasanninta domin ta samu gurbin da za ta yi wa sababbin 'yan wasanninta rajista a gasar La Liga har ma da gasar Champions League. Barcelona ta fara tuntuɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafa da za ta ɗauki ɗan wasa Memphis Depay. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta nuna sha'awarta na ɗaukan ɗan wasan domin ya maye mata gurbin ɗan wasa Alvaro Morata daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda Barcelona ta buƙaci ƙungiyar ƙwallon ƙafan da duk take son ɗaukan ɗan wasan da ta tuntuɓe ta akan ɗaukan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Club Brugge na son ɗaukan ɗan wasa Jurgen Ekkelenkamp domin ya maye gurbin ɗan wasa Candelaria da ake sa rai zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hertha Berlin ya sauya sheƙa daga Ajax zuwa ƙungiyar ta Hertha Berlin ne a shekarar 2021, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Club Brugge ta tuntuɓi wannan ɗan wasa akan yiwuwar dawowarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Club Brugge. Barcelona ta ƙaryata rahotannin da ake yi na barin mai tsaron ragarta ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Wasu rahotanni suna nuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ka iya sallamar wannan mai tsaron raga domin ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona. Barcelona ta bayyana mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen shi ne lamba ɗaya da take sa rai zai kama mata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ta yarda da kamun ludayin wannan mai tsaron raga ɗan asalin ƙasar Germany. Ta Torino ta shirya tsaf wajen ɗauko ɗan wasa Valentino Lazaro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Benfica. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Torino ta cimma yarjejeniya akan ɗaukan ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Inter Milan, inda ake sa rai ɗan wasan zai je a masa gwajin lafiya a ranar Litinin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta na dab da cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta RB Leipzig akan ɗaukan ɗan wasa Ademola Lookman. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasa Najeriya zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atalanta bayan cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. A baya ɗan wasan ya kasance a Leicester City a mataki na aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta RB Leipzig, da yiwuwar idan ɗan wasan ya taka muhimmiyar rawa ta siye shi. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba ta da ra'ayin ɗaukansa. Taka muhimmiyar rawa ta siye shi. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba ta da ra'ayin ɗaukansa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta koma wa Paris Saint-Germain a kan yiwuwar ɗaukan ɗan wasa Idrissa Gana. Tsohon ɗan wasan na Everton ka iya amincewa ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafan, tun bayan ɗan saɓani da suka samu da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain. Ana ganin ɗan wasan dole ne sai ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan bayan da Paris Saint-Germain ta ɗauki ɗan wasa Nordi Mukiele. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa McNeil daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila ya rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda aka cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Burnley a kan ɗaukan ɗan wasan na tsakiya zuwa ƙungiyar ta Everton. Frank Lampard shi ya buƙaci mahukuntan Everton ɗin da duk yadda za su yi su kawo masa ɗan wasa McNeil ƙungiyar ƙwallon ƙafan tashi. Mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City sun koma wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, inda aka hango mahukuntan na Manchester City da dillalin ɗan wasa Cucurella suna tattaunawa a kan yiwuwar ɗaukan ɗan wasan. Pep Guardiola dai ya buƙaci Manchester City ta ɗauko masa wannan ɗan. Ƙwallon ƙafa ta AS Roma na dab da ɗaukan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Gini Wijnaldum, inda ɗan wasan dai baya jin daɗin kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan bayan sauya sheƙa da ya yi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool zuwa ƙungiyar ta Paris Saint-Germain. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma Jose Mourinho shi ya buƙaci ƙungiyar ƙwallon ƙafan da duk yanda za ta yi ta ɗauko masa wannan ɗan wasa.
Inda Paris St-Germain ma ta nuna za Juventus ta ƙara buɗe tattaunawar ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Timo Werner, inda ɗan wasan dai Chelsea take son za ta rabu da shi a wannan kaka. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama dai na zawarcin wannan ɗan wasa. A ƙasar Ingila dai Newcastle ita ma ta nuna sha'awarta na ɗaukan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Germany, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta buƙaci a bata wannan ɗan wasa a mataki na aro.